Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirin sa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 2 ga watan Yuni shekarar miladiya ta 2024 da ta yi daidai da ranar 25 ga watan Zulƙada, shine watan bawan salloli. A halin yanzu muna cikin daren Litinin 26 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Da samun somawa da fadar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya yi wata ganawa a ranar yau ɗin nan da wata muhimmiyar tawaga ta ƙasar Rasha da ta zo a ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan da ke kula da sha'anin tsaro na ƙasar Rasha, cewa da General Evkurov Linusbek, wanda ya kawo wannan ziyara domin tattaunawa da shugaban ƙasa akan alƙawullan da aka aje tun a ranar 4 ga watan Disamba na shekara ta 2023. Kamar yadda kuka sani, ya yi ziyarar farko a nan Nijar, inda aka tsara ayyuka daban-daban waɗanda za a yi domin ƙara ƙarfafa hulɗar da take tsakanin Nijar da kuma ƙasar ta Rasha. Yau ya sake dawowa domin tabbatar da waɗannan alƙawulla saboda a soma aiki a kansu a gadan-gadan. Dangance da haka ne suka gana da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa a ranar yau ɗin nan a fadar tasa tare da halartar mukarraban shugaban ƙasa daban-daban. Shi dai wannan mataimaki na ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa na ƙasar Rasha da ya kawo wannan ziyarar aiki a Nijar, bayan ganawa da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, ya dawo a wato fadar firaminista inda suka gana da shi. Zance guda ɗaya ne dai, wato ci gaba da ƙara danƙon zumunci da kuma ƙarfafa hulɗar da take tsakanin ƙasashen guda biyu, ƙasar Nijar da kuma ƙasar Rasha. A fadar firaminista ma ya sake nana ta alƙawullan da aka ɗauka a tsakanin juna, ya ce kuma Rasha wato a shirye take ko tsaye take ma domin dafa ma Nijar a cikin wannan gugurmaya da take yi na tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma ƙoƙarin wato bunƙasa tattalin arzikinta saboda kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa ma baki ɗaya. Shi dai wannan mataimakin ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasar Rasha, bayan wato fadar ta firaminista inda ya ganawa da shi, ya isa a can wato ma'aikatar ministan da yake kula da sha'anin tsaron ƙasa na Nijar, inda suka yi wani zama da jami'an tsaro na ƙasar Nijar a ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida, wato cewa da General Tumba Bubakar da yake da mukamin riƙon ƙwarya na ministan tsaron ƙasar Nijar. A wannan taro dai an samu halartar magatakarda na ofishin ministan tsaron ƙasa, cewa da General de Brigade Sani Kashe Isa, da kuma chef d'état major na wato jami'an tsaron ƙasar Nijar, Colonel Major Amiru Abdulkader, da babban kwamanda na gendarmerie Colonel Major Abdulkarim Hima, sannan da waɗansu kusoshi wato daban-daban na sha'anin tsaron ƙasa a Nijar na nan babban birnin Yamai da kuma na cikin ƙasa daban-daban waɗanda suka halarci wannan taron kamar yadda kuke ganin sa a yanzu. Muna a fadar ta firaminista dai domin sanar da ku cewa wata tawaga ta wato masu hannu da shuni na ƙasar Rasha sun yi wata ganawa da kuma wani zama na wato ƙulla kyaukyawar hulɗa ta kasuwanci da hada-hada tsakanin Nijar da Rasha a ƙarƙashin jagorancin firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine. Su dai waɗannan wato 'yan kasuwa na ƙasar Rasha masu hannu da shuni da suka zo, sun zo ne domin su samu cikakkun bayanai da fashin baki akan fannoni daban-daban na harkokin arziki a Nijar, inda za su iya saka hannuwan jari domin a dama da su a cikin al'amura daban-daban na hada-hada na kasuwanci da kuma sauran ayyuka waɗanda suke na ƙaruwar al'umma ga baki ɗaya, saboda ƙasashen namu guda biyu, Rasha da Nijar, su amfana a cikin wannan arziki wanda Allah maɗaukin sarki ya hore ma Nijar. A wannan zama da aka yi, firaminista yana tare da kiyar mukarrabansa kamar yadda kuke gani, da kuma wato su ma daga nasu ɓangare kowane ya zo da wakilai daban-daban waɗanda aka tattauna domin a samu a shimfiɗa kyakkyawar hulɗa a tsakankanin ɓangarorin guda biyu. A fadar ta firaminista har wa yau mu sanar da ku cewa an samu wata yarjejeniya tsakanin Nijar da kuma bankin bada lamani ta duniya da ake kira FMI. A ranar jiya ne aka sa hannu akan yarjejeniyar akan tsarinta karo na huɗu da kuma na biyar, dangance da tsari na kula da sha'anin tattalin arziki a Nijar da kuma wato irin yadda Nijar za ta iya biyan basussukan da ake binta a ƙasashen ƙetare. To dangance da haka ne a wannan karo aka ba da amincewar cewa za a ba Nijar damar buga kuɗaɗe kimanin miliyan 19,700 na wato 'yancin buga kuɗi da ake kira DTS, waɗanda suka tashi kimanin miliyan 26 da kuma dubu ɗari na dalar Amurka.
Kimanin kashi 15% kenan na kaso na Nijar, wanda za a yi amfani da shi domin wato gudanar da al'amura na ɗawainiyar da Nijar take yi tsakaninta da ƙasashen ƙetare dangance da sha'anin hada-hada da kuma harkokin kuɗi. Kamar yadda kuka sani, wato karo na farko na ita wannan yarjejeniyar da ake kira FRD, shi kuma zai ba da damar samun kuɗaɗe kimanin wato miliyan 34 da kuma dubu 200 na 'yancin buga kuɗi da ake kira DTS a turance, waɗanda suka tashi suma kimanin miliyan 45 da dubu 300 na dalar Amurka, kimanin kashi 26% kenan na kason Nijar. Saboda haka, a sanarwar ƙarshe da aka fitar bayan an sa hannu akan wannan yarjejeniyar ta tsakanin wato bankin bada lamani FMI da kuma gwamnatin Nijar a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan da kuma ke kula da sha'anin kuɗi da tattalin arziki a ƙasar nan. Ana hasashen cewa haɓakar tattalin arzikin ƙasar Nijar zai kai kaso 10.6% a nan kan zuwa ƙarshen wato wannan shekara ta 2024 da muke ciki. Saboda irin ƙoƙarin da ma'aikatu da ofisoshi daban-daban ke yi na ƙasar nan domin shigo da kuɗaɗe a aljihun gwamnati zai ci gaba da haɓaka, kuma za a ci gaba da ƙarfafa shi kamar yadda firaminista ɗin ya faɗi, domin a samu a kula da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar tamu ta yadda ƙasarmu za ta fidda suhi a wuta kuma 'yan ƙasa baki ɗaya kowane ya gani a ƙas. Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa jihar Maradi, inda kamar yadda kuka sani a farkon makon nan ne aka samu wani labari mai daɗi inda jami'an tsaron ƙasarmu suka cafke waɗansu wato 'yan ta'adda da suka kutso daga ƙasar tarayyar Najeriya suka zo domin neman tabka wata ta'asa a nan Nijar. A lokacin da suke ƙoƙarin wato yin taro na yadda za su tsara hare-haren da za su yi ne aka samu labari kuma aka zo aka cafke su. Daga cikinsu hadda mataimakin wato dan ta'addan nan da ke garkuwa da mutane cewa da Bello Turji, wato Baleri, da aka kama. Dangance da haka, ƙungiyoyin hararen hula na jihar Maradi sun yi wani taro a ranar yau ɗin nan domin fitar da sanarwa ta jinjina da kuma wato goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasar Nijar, hasali ma ga jami'an tsaron ƙasa da ke tsaye dare da rana domin tabbatar da zaman lafiya a duk faɗin ƙasar nan. Ga kuma irin yadda suka bayyana ra'ayoyinsu dangance da wannan wato jan ƙoƙari da jami'an tsaron ƙasar tamu suka yi.
Yau abun alfahari a gare mu domin nasarar da jami'an tsaron mu suka yi wajen kama bandi guda sama da 100. A ciki akwai Baleri wanda an jima ana neman shi, yau Allah ya ba jami'an tsaron mu sa'a.
Wannan nasara da ta samu, sai muka ce a ya kamata gaskiya mu samu mu haɗa kanunmu 'yan farar fulla, mu je kuma mu ga su wannan soja da suka samu suka yi wannan aiki, suka samu wannan victoire king a hilin daga. Kenan ya kamata a ce mun haɗa kanunmu da su, tunda yau akwai wani abu da ya kamata mu gane. Su suna zuwa cikin daji ne na saboda su kare lahiyar jikinmu, su kare mu, mu da uwayenmu da kakanninmu. Kenan ya kamata a ce mu ma mun gane da cewa wannan abun mu ne ma suke mashi, ba ma su da kansu suke ma kansu, mu ne suke ma. Kenan shine muka ce mu en tant que Alliance Civilo Militaire ta jihar Maradi, ya kamata a ce mun gamu da matasa da su sojawan. Ya kamata a ce mun gamu mun musu godiya, mun munka godiyanmu, kuma mun yi wannan declaration kin don saboda ƙasa ta san da cewa lalle civil mu 'yan farar fulla muna tare da sojawanmu kuma muna goyon bayan su. Kuma za mu ci insha Allah za mu ci gaba da ƙoƙarinmu mu goyi bayan su don saboda a samu kwanciyar hankali a ƙasarmu. Muna matuƙar godiya a wajen wannan sojawan, kuma muna ƙara goyon baya da su ci gaba da wannan abun, kuma Allah ya kawo mu sauƙin wannan al'amari.
A gundumar Damagaram ta Kaya da ke cikin jihar Damagaram, al'umma musulmi sun yi cincirindo a filin wasan ƙwallon ƙafa inda suka amshi kira na musamman na magabatan gundumar domin gudanar da taro na karatu Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i da dama saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ƙasar nan tamu ta Nijar. Abokan aikinmu daga Damagaram, Hadiza Yakuba da kuma Lawali Usaini, sun halarci taron, ga kuma rahoton su akai.
Shi dai wannan karatu tare da sabka da al'ummar garin departamentin Damagaram ta Kaya suka shirya ya biyo bayan irin gudunmuwar da suke iya kawo ma magabatan ƙasarmu a ƙarƙashin jagorancin shugaban Majalisar Ceton Ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine Albarkacin haka, shugaban kwamitin na departamentin Damagaram ta Kaya, Usman Adam, ya ce mun yi wannan ne don mu ƙara kama ma magabatanmu tare da fatan ƙasarmu ta zamana lahiya, sannan wato Allah ya kawo muna damana mai albarka. Daga nashi waje, prefe na departamentin Damagaram ta Kaya, Adamu Bawa, a yayin da ya ɗauki magana da sunan magabata na koli, ya jinjina ma al'ummar garin departamentin Damagaram ta Kaya wanda ba dare ba rana ke ta'addawo'i don samun ci gaba mai ɗorewa.
Allah ya ba mu damana mai albarka. Eh, Allah ya sa kuma a kare lafiya. Allah ya ba CNSP sa'a. Eh, Allah ya sa guri sun ga lokaci su cika shi. Kowa ya ji daɗi, su ma sun ji daɗi.
Bayan nan sai mai daraja sarkin Damagaram ta Kaya, Usaini Yakudi, ya nuna farin cikin shi tare da kira zuwa ga al'umma kamar haka.
Addu'a da kuke mata ita ce ƙarfin mummuni, ko ba haka ba ne? To shine muke so, kada ku gaji, kada ku kasa, ko dare ko rana, ko a ina ka zama a yi addu'a, a wa ƙasa addu'a. Allah ya taimaki wannan magabata namu da suka zo, Allah ya taimake su, Allah sa wannan nihi da suka ɗauka, Allah ya taimake mu, Allah sa su samu cin gaci.
A ƙarshe mu bayyana muku da cewa an yi ta'addo'i na ƙasarmu ta zamna lahiya, sannan Allah kawo sabon arziki da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta ta jamhuriyar Nijar, da fatan Allah sabko mana damana mai albarka.
Da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu, ya tabbatar mana da zaman lahiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, Zulaha Gambo na nan tafi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni na gabatar da wannan shiri kamar yadda kuka ji shi, nake fatan alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.